Kuma sha'ani na hidiman sallah, to za mu ɗan yawaita ba da jalabi yadda za a yi in Allah ya yarda sallan nan a yi ta cikin luɗufi da fatahi, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muna nan da aiki ma na musamman wanda ake yin sa na jalabin insha Allahu dabban layya. Saboda hidimomi da ake yi na sallah, abin da ya shafi tufafi da abin da ya shafi ibada ta yanka, wato dai ana buƙatan ayyukan jalabi a wannan lokaci sakamakon ga tsadar abinci musamman a yankunan mu, ga kuma tsadar al'amura, ga kuma sha'ani na hidiman sallah. To za mu ɗan yawaita ba da jalabi yadda za a yi in Allah ya yarda sallan nan a yi ta cikin luɗufi da fatahi, albarka Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muna nan da aiki ma na musamman wanda ake yin sa na jalabin insha Allahu dabban layya. In Allah ya yarda a cikin wannan kwanakin za mu fito da shi mu ba da. To wannan ma na daga cikin ayyukan da ake kai tsaye, suka ce liman arada jalbal mal, yauwa wanda yake son yan kuɗi da zai buƙata, to zai yi wannan aiki. Wannan aikin kaman tasrifi ne, kuma za ka yi sau ɗaya ne ko sau uku. Sau ɗaya ko sau uku za ka yi shi da niyya insha Allah. Wannan in an yi za a yi dariya in Allah ya yarda, za a yi murna. Eh, za a yi dariya. Aikin yana da kyau sosai da sosai. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan aikin za a yi shi, sharaɗi na farko sai ka yi sadaka kan ka fara. Sadakan nan kuma ba a ware abin da zaka ba da ba, kawai dai sun ce as-sadaqatu qabla al-amali, kafin ka kai aikin kai sadaka. Saboda haka ka yi sadaka gwargwadon matsayinka, gwargwadon abin da zaka iya, don wanda zaka ba wa ɗin Allah zaka ba, mawadaci ne shi tabaraka wa ta'ala. To sai ka kalli iya matsayinka, iya abin da zaka iya, sai ka ɗauka ka bayar. Kuɗi zaka bayar, tufafi zaka bayar, a'a yanka abu zaka yi dabba ka bayar kyauta, a'a me zaka yi dai abin da kaga zaka iya, ku ciyar daga abin da zaku iya. Ma'ana Allah dai baya ɗora rai abin da ba za ta iya ba. Ka ɗau gwargwadon iyawarka, to sai ka ba da sadaka. Idan ka bayar, wannan aiki ana yin sa fuska biyu, a rubuta a karanta, ka yi shi complete kenan. Idan bai samu ba to ka karanta, idan karatun bai samu ba ka rubuta. An fahimta? In so samu ne kai doubling, ka karanta ka rubuta ka sha. To in bai samu ba sai kai ɗaya a ciki wanda ya sauƙaƙa gare ka. Me ake yi? Ana rubuta alimul ghaibi wash shahadatil azizul Hakim, alimul ghaibi wash shahadati al azizul Hakim. Ana rubuta ta 5217, 5217, kuma ana karantawa. Sai a karanta qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan 114. Sai a karanta ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya Allahu 227. Yawwa, alimul ghaibi wash shahadatil azizul Hakim. To in aka yi ka karanta adadin 5217, suratul ikhlas gaba ɗayanta 114, sai ya Allahu ya Allahu 227. Haka zaka rubuta, haka za ka karanta. Idan kai duka biyun sai ka wanke rubutun ka shanye, sai kuma ka zauna ka karanta wannan. Amma ka yi sadaka kafin ka fara. Allah ya dace da mu. Assalam.